Su tun kafin ma a zauna su sun ba malamin su wato ainihin ci. Kuma da aka tattauna ɗin ma yanzu abin da suke cewa shine su sun cinye ko sun koya wa malaman namu ko malaman shura ilimi da karatu da jahilai ma shi ya zauna. To saboda haka abin da ke akwai shine Malam Abdul Jabbar an yi muƙabala da shi, ko ba haka ba, kuma bai yadda ba a matsayin wannan muƙabala. Aka ce a tafi kotu a kare kai. To shi ma wannan the same thing, fatan ɗaya ne. An yi muƙabala da shi bai yadda ba. To tunda bai yadda ba, a tafi kotu sai a bashi damar sa ya kawo dalilansa. Idan kotu ta wanke shi, to ko a hanya ma ka haɗu da Lawan ka ce kai ya ka taɓa annabi, sai kai ka ƙara. Alhamdulillah, abinda muke fata ai a fili yake. Kamar yadda aka sani cewa an yi wani zama a DSS da ɓangaren shura da ɓangaren shelawa. Duk da Izala ita 'yar gata ce, bayan da aka yi wa Abdul Jabbar haka aka yi masa. To amma abin da muke cewa shine musu ko muƙabala ba shine amsar tuhumar laifin da ake wa Lawan Triumph ba. A'a, zai zamo ita muƙabala ko tattaunawa ina shirye na fahimce ka in sauka a matsayata bisa hujjoji da dalilai da zaka bada. Kai ma kana shirye a bisa matsayarka domin a tattauna in canja ka ko ka canja ni. Wannan ita ce muƙabala da tattaunawa kuma ta fi sabilillahi. Amma su tun kafin ma a zauna su sun ba malamin su wato ainihin ci. Kuma da aka tattauna ɗin ma yanzu abin da suke cewa shine su sun cinye ko sun koya wa malaman namu ko malaman shura ilimi da karatu da jahilai ma shi ya zauna. To saboda haka abin da ke akwai shine Malam Abdul Jabbar an yi muƙabala da shi, ko ba haka ba, kuma bai yadda ba a matsayin wannan muƙabala. Aka ce a tafi kotu a kare kai. To shi ma wannan the same thing, fatan ɗaya ne. An yi muƙabala da shi bai yadda ba. To tunda bai yadda ba, a tafi kotu sai a bashi damar sa ya kawo dalilansa. Idan kotu ta wanke shi, to ko a hanya ma ka haɗu da Lawan ka ce kai ya ka taɓa annabi, sai kai ka ƙara saboda kotu ta wanke shi. Idan kuma kotu ta same shi da laifi, to sai ta masa hukunci daidai da yanda ya yi. Saboda haka wannan muna nan a tsaye kuma ba za mu gajiya ba sai mun tabbatar da adalci, sai kuma mun tabbatar da abin da yake shine daidai. Ko in kana tuhumar laifi, to inda ake kai laifi shine gaban kotu. Sai a tattauna, a ba kowace irin dama ta hearing ya ƙara kare kansa a nan, ya zo da littattafan da yake takama da shi sai a zo. Kuma insha Allahu muna da kyakkyawan zato da fata za a yi masa wato ainihin hukunci na adalci. Ita kuma gwamnati buƙatar mu a nan shine mu karɓi umarnin kotu, mai girma gwamna ya karɓi umarnin kotu ya sa a gayyato Lawan a gurfanar da shi, a je a tattauna a gaban kotu. Abinda duk hukunci ya zamo na ƙarshe ai mu a kansa muke mun karɓe shi. Amma irin wannan jalli joga da cankulan cakuloto da dabaru da wayo duk ba za su kai mutum ba. Dolensa ne a shari'a ita ce gaba da kowa. Kuma muna nan muna fata wata ran Malam Lawan zai zo gaban alkali, duk hujjojin da yake takama da su duk ya gabatar da su a nan wajen. Su albashi ake biyan su kuma zaman irin wannan aikin suke, babu kosawa ba gajiyawa. Saboda haka wannan shine fatan mu.
A wancan zama ko kuma in ce matsaya da ita majalisar malamai ta samu, an tura mai girma gwamna, kamar wannan yake nuna ba ku gamsu da
A'a, abin da ke akwai shine majalisar shura ta yi nata aiki kuma ta fitar da rahoto kuma ta samu Lawan da laifi. Abin da yake faruwa, sai aka samu matsaloli nan da can. Na ɗaya daga ciki, shi sakataren shura aka sauke shi saboda matsaloli na siyasa. Kuma sannan har izuwa yanzu ba a samu gaba da gaba da gwamna da shura an ba shi ba. Saboda haka ana nan akwai wata sarƙaƙiya da wani ninkufurci a tsakani wanda idan mun gama gano shi mun tabbatar za mu kira ku mu fasa muku kwai.
A halin yanzu me matsayin ku?
Matsayarmu shine muna pushing, muna bin matakai na yadda duka wannan bukatu za su biya. Saboda haka idan shura ta kai, idan bata kai ba, idan wannan kotu ta ba da gwamna umarni ya kai Lawan, ai kuma an katse shi.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙwarnafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa.
Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.